To ga sunan a social media ta ko ta ina zaka ji wani in ana faɗan falalansa ma sai kaga kaman wani sa'an Allah Allah. Haka ne. Wani zaka ji ana bayanin Allah zai iya umarni a ce wane ya ce a warware. Akwai wadda nake ji ɗazu ana faɗan wani daga cikin falalan wani waliyin, wai an ɗauki ran almajirinsa ne. Shi ne kira mala'ikan mutuwa yake ce mishi me yasa aka ɗauka? Ya ce Allah ne ya ce dukka bar wannan na sani, me yasa bani da haƙƙi ne akan sa? To wai yanzu wannan wadda yake faɗan wannan magana ko kuma wadda ya yadda da wannan maganan akwai sauran musulunci tattare da shi? Aka ce mishi fa a'a, Allah ne fa ya aiko ni ya ce duka bar wannan maganan, ni ba ni da haƙƙi ne. To in kana da haƙƙin ma Allah ai ya san kana da haƙƙin, ya ce in ɗauke shi, ya ce duk a bar wannan maganan. Dan me da a ɗauke shi? Ba ja in ja da Allah yake yi ba. To wannan kuma wai addini ne me yi kuma masoyin annabi ne. Jama'a mun fahimta? Yanzu wannan ya sa ma Allah kishiya ko bai sa mishi ba? Ya sa ma Allah kishiya. Ya sa ma Allah kishiya. Duk abu idan ya shafi haɗa Allah, matsayin Allah, ƙimar Allah da wani, wallahi ba karamar fitina ba ce. Babu masifa wallahi mafi girma kaga ana shigar da wani hurumin Allah, ko da kuma annabin Allah ne, ko da kuma manzo ne na Allah, hurumin Allah shigar da shi wala ba karamar masifa ba ce. Ba karamar masifa ba ce. Duka ya ce musu walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika.
وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi wa annabawa da manzannin da suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ce inda za ka yi shirka, ai manzon Allah ba zai shirka ba. To ka kaddara saboda babbar magana ne sai aka faro da wanda yafi kowa daraja. La yahbatanna amaluka, Allah ce inda za ka yi shirka duk aikin da kai da ya ɓaci. Akwai wanda yayi wani aiki irin na manzon Allah? Ba a yi ba, kuma ba da a yi ba. Wato ka dubi girman yadda Allah ke magana idan matsala ta shafi shirka. Allah sa'an wani ne? Lokacin da mutanen Makka suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu abubuwa cewa su ba da su yi imani ba sai ya musu kaza, sai ya musu kaza. Wa qalu lan nu'mina.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Na'am.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Na'am.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Kun ji qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasul. Wa qalu suka ce mishi lan nu'mina laka, ba za mu taba gaskata ka ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana idan dunan ruwa daga ƙasa. Mu mutanen Makka muna da matsalar ruwa saboda muna rayuwa a cikin duwatsu. Idan kana so mu yarda kai manzon Allah ne, mu gaskata ka mu bi ka, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idon ruwa daga ƙasa. Kun ji ɗaya? Aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira.
Tunda kuma mun ga kana yawon kasuwa, kai ma kana neman abinci, to ya kasance akwai wata gona gare ka, wata gona ta kasance gare ka naka na dabinai da inabi. Fatufajjira al'anhara kilalaha tafjira, ka dinga bubbugar da ruwa a ciki ba sai an mata bayi ba. Idan wannan ba zai yi ba, aw tusqita samaa kama za'amta alaina kisafan, ko kuma ka ballo wani yankin sama ya faɗo ya danne. Kun ji zaɓin farko? Ba suka ce ba za su yi imani ba sai ya bubbugar da ruwa a garin Makka ta ko ta ina. Saboda haka nan bakin masallacin a samu wani gu ruwa na bulbula, ƙofar gidan wancan yana bulbula, bakin shagon wancan yana bulbula. Suka ce in ba za ka iya wannan ba to ka zan mai kuɗi. Au ya kuna laka baitun min zukrufin, to ya zam kana da wani gida na gwal, bai kamata a ce a wannan gidan kake kwana ba. Ya zam an samu arziki da wadata. Autar kafin sama, idan kuma wannan ba zai yiwu ba to ka haura sama, tunda ka ce wahayin daga sama yake zuwa, to a zuro maka lada muna gani, ka bi ɗaya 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 ka shiga sama. Walan nu'mina liruqiyika, kuma ba za mu yarda da shigan kan ba don kar ka mana rufa ido, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka zo mana da littafi kowa wadda za mu karanta mu gane saƙon. Shine ma'anan bal yuridu kullu imrin minhum an yu'ta sufan munashshara. Ni a kawo min littafi na, an ramba a kawo mishi nashi. Ahmad Tijjani ga abubuwan da kake yi ka daina, an ramba ma a gaya mishi nashi, kai ma a baka naka, wannan ma a bashi nashi. Suka ce sai an yi haka. Wanda yake son gaskiya zai sa wannan sharadin? Qul, ku ji martanin Allah sai ce ka ce musu subhana rabbi, sarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu ai ma kuntu illa basharar rasula, ni ai mutum ne manzo. Duk abin da kuka roƙan nan aikin Allah ne, ba ɗaya nawa. So bai kamata ku roƙen abin da Allah ne ke yin kayansa ba. Jama'a kun ji? Kaga ana jingina mishi wani abu na Allah sai ya ce a'a, duk abin da kuka roƙan nan na Allah ne, ni manzo ne mutum, so ba ni da hurumi akan dukkan waɗannan. Jama'a ni kuna fahimta kuma ku fahimta? Kul, Allah ya ce ka ce musu subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ai ni ba kowa ba ne face mutum ne manzo. Wannan aikin da duk kuka nema aiki ne na Allah. Ashe kenan ko annabi ne aka jingina mishi wani abu in na Allah ne sai ya ture, sai ce ba nawa ba ne. Wani ne ya ce wa annabi masha Allahu wa shi'ita, kai da Allah kun ga dama, ya ce aj'altani lillahi niddan, ya ce ni zaka sa kishiya ma Allah? Yanzu ya kwaɗe shi.